Suka shigo a guje suna kuka, "Mama ta so, anti fito, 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 wani ya cika wa Amir wuƙa, wani ya cika wa Amir wuƙa, ku fito, ku fito." Muna cika muka da shi male male a cikin jini, ko magana baya iya yi.
Muna zuwa na gaɗa a sharbe. Na ce, "Ku yi wa Allah, ni mahaifiyarsa ce, ku banni in gansa." Ina sa hannuna a jikin ƙirjinsa, gaba ɗaya jini ya
Yana zaro wuƙa, mu uku ne daman a wajen, da ni da Abul da Amir ɗin. Sai ya bi shi wancan Abul ɗin, ya yankan masa hannu, ya ƙara kuma yankan mai ɗan yatsa.
Za ki taɓa cewa Amir zo kai min abu, ya ce ba zan yi ba.
Tashin da ya tafi ya bar ni, wallahi a nan abun ya same shi. Kawai sai ji ne an kira ni a waya an ce ai in zo, Allah ya haɗa Amir da tsautsayi, an caka mai wuƙa a wuya ya rasu.
Sunana Aisha.
Tom, za ki iya bayyana mana yadda kuka samu wannan mummunan al'amari?
Ku dai muna zaune wani ranar azumin Tashura. Na sha ruwa ina kwance. Kawai sai ga yara su huɗu suka shigo a guje suna kuka, "Mama ta so, anti fito, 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 wani ya cika wa Amir wuƙa, wani ya cika wa Amir wuƙa, ku fito, ku fito." Muka fito a guje. An kai shi asibitin Gwagwarwa, muka bi su. Muna zuwa an kulle asibitin da jama'a mutane, muka shiga a guje suka buɗe mana, ni da mahaifiyar yara. Muna cika muka tadda shi male male a cikin jini, ko magana baya iya yi, suna ta rungumarsa ana ɗago shi, muka ɗago shi babu. Suka ce ba za su iya ba, mu tafi wani asibiti.
Wane kira za ku yi ga hukumomi kan su ɗau mataki?
Muka so ta bi mana haƙƙi.
Muna so ta bi mana haƙƙinmu. Allah ya saka mana kuma abin da yi mana, Allah ya bi mana haƙƙinmu. Abin da Allah Ubangiji ya ce ai mai, hukuncin da Allah ya ce ai mai, ai masa. Allah ya isa, ba za mu yafe mai ba, ya cuce mu.
Sunana Aishatu Abdus Sani Brigade Gama ce, mahaifiyar ɗana Ahmad, wanda aka fi sani shi da suna Amir, wanda sakamakon muka haɗu da ibtila'in wani maƙiyinsa ya caka mai wuƙa a wuya har biyu, ya ga bata shiga bai kuma binsa ya caka masa, jininsa sai da ya ƙare tas.
Tom mama, shi daman yana rigima ne da mutane ko kuma kawai?
Wallahi duk cikin 'ya'yanka za ka shaidu kowanne. Wallahi ɗana baya rigima, sulhu ma ya je yi, ba da shi ake faɗan ba, rabo ya je yi. Sai ya ce sai in kashe ka. Bai zaci zai kashe shi bai caccaka mai wuka. Ya rasa ɗauki, yana cikin jini. Yana so ya magana ya kasa, jini ta baki, jini ta hanci. Ina zaune sai shigowa aka ce min an caka wa Amir wuƙa. Fito, ‘ya'ya na ihu. Na fita cikin ɗimuwa, ko takalmi babu a ƙafata. Na tafi asibiti makusancin unguwarmu, shi asibitin Gwagwarwa. Muna zuwa na ga ɗa a sharɓe. Na ce, "Ku yi wa Allah, ni mahaifiyarsa ce, ku banni in gansa." Ina sa hannuna a jikin ƙirjinsa, gaba ɗaya jini ya wanke ni. Dan Allah, dan Annabi, ina roƙon alfarma, a bi min hakkina, a gaggauta bi min hakkina, a gaggauta bi min hakkina. Wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire hannu a cire. Wannan aya ce. Ya shugabanni, ku duba lahirarku, ku duba lahirarmu gabaki ɗaya. A gaggauta bi min haƙƙi. Wan nafsi bin nafsi.
Ba abin da za mu ce dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni musibati hadha wa akhlifni khairan minha. Wannan yaro, Allah tun da ya bani shi wannan yaro, Allah ya sa yaro ne mai wato kyawawan ɗabi'u, wanda a gari duniya ce ta bayyana haka. Domin wallahi azim yaron nan, mutane da suke tarata su ce ai wannan yaro na mu sai mu Allah godiya, domin irin ɗabi'unsa manya na yabo, yara na yabo. Yaro ne mai barkwanci, mai wasa da dariya da 'yan uwansa, baya fushi. Kuma abin nan da ya faru ba ma laifinsa ba ne, ba da shi ake rigimar nan ba. Yara ne abokansa suka kai wa shi wannan Yaro mai ta'addanci zai kai masa wankin takalmi. Akan wannan wankin takalmi ba kawai aka fara wai ja'in ja. Suka yi wannan maganganu da suka yi, shi kenan wai aka zo aka raba su. Daga baya kuma shi dai wancan yaro yana da wani mugun nufi a zuciyarsa, yake ta dakon su kawai. Shi kenan wannan shi yaro da daddare wajen ƙarfe 9, abokan shi yaron da suke rigima, shi ɗan na ba shi kawai takalmi ba, sun zo sun wuce sun tafi wajen wannan yaro. Shi kuma ya zo wuce ya zo yi ma ya ga suna wannan ja'in jan, ana nema a faɗa, sai yake nema ya shiga tsakani ya ba su haƙuri, ya ce bai kamata ba ku yi haƙuri. To ka ji sanadiyya haka kawai ya zo ya ɗauko makami ya biyo shi ya caka masa a inda ya tabbatar ba zai rayu ba, a inda ɗan adam, duk ɗan adam da aka taɓa a nan wajen ba zai rayu ba, saboda jijiyar jini ce wajen da suka kawo. Wata wuƙa ce yar ƙoƙe wuƙar da duniya ta ganta. Fata na Allah Ubangiji ya sa a zartar da hukuncin da Allah ya ce. Ni buƙata kake da bana fatan komai illa Allah ya sa a tabbatar da hukunci wanda Allah ya ce akan wanda duk ya kashe a kashe shi.
Yana zaro wuƙa, mu uku ne daman a wajen, da ni da Abul da Amir ɗin. Sai ya bi shi wancan Abul ɗin, ya yankan masa hannu, ya ƙara kuma yankan mai ɗan yatsa.
Za ki taɓa cewa Amir zo kai min abu ya ce ba zan yi ba.
Tashin da ya yi tafi ya bar ni, wallahi a nan abun ya same shi. Kawai sai ji ne an kira ni a waya an ce ai in zo, Allah ya haɗa Amir da tsautsayi, an caka mai wuƙa a wuya ya rasu.
Ni ne abokin Amir marigayi wanda ya rasu, Allah ya ji kansa. Wanda ya faru shine na je wajen Tijjani mai shayi, sai Allah ya kawo shi wannan makashin nan. Sai yake ce min, "Halifa, ga nan na zo, rigiman nan za a yi." Sai nake ce mai, ni ba rigima nake so ba, ni yanzu ga abin da ya kawo nan gurin. Yake ce min, a'a, wallahi sai an yi rigima. Ya dinga zagi na sosai. Na zo zan tafi, ya dakan man nan ɗina. Shine sanadiyar Amir ma ya san ma rigima kenan. Na zo gida na zauna, Amir ya kira ni a waya, yake ce min, "Halifa, kana ina?" Ya ce mai ina ƙofar gida. Yana zuwa sai ga fuskata ba annashuwa, sai ya haska fuskata, sai ya ga nan ɗina a kumbure. A daren Laraba yake ce min, "Halifa, gaskiya bai kamata mu bar sa ba, ya kamata mu je mu mai wani." Sai nake ce mai, a'a Amir, mu bari sai gobe. Sai yake cewa, to tunda ka ce sai gobe, Allah ya kai mu. Ranar Alhamis tana yi da magariba, sai ga Amir nan ya zo gurina. Sai yake ce min, "Halifa, lokaci yayi, mu je a faɗa mai kai ya ƙara dukanka." Sai na ce to shikenan. Muna tafiya mun je layin wajen TJ, kawai sai gashi can shi wannan makashin kenan. Muna zuwa kawai sai Amir yake ce mai, me Halifa ya ma, me ya ma? Sai yake ce mai, ina ruwanka? Sai ya zage shi. Yana zage shi, shi ma Amir sai ya rama. Yana ramawa kawai sai ya zaro wuƙa. Yana zaro wuƙa, mu uku ne daman a wajen, da ni da Abul da Amir ɗin. Sai ya bi shi wancan Abul ɗin, ya yankan masa hannu, ya ƙara kuma yankan mai ɗan yatsa. Sai sannan sai kuma ya bi Sadiq, ya bi Amir ɗin a tsaye, ya caka mai wuƙa a nan gurin. Sannan ni ma ya biyo ni, ni ma da na gudu shine sai ya falle ni, na faɗa a gurin, ya danne ni da wuƙa, ya san caka min ma, na sa hannu sai riga ta taya ga rigan ma na cire ta tana gida. In ji abin da ya faru.
To a lokacin ba manya a wajen, ba su yi hana shi ba?
A lokacin Da mutane a wajen, kowa ma tsoron abin da ya faru ma yake. Sai da aka gama komai sannan mutane ma suka fara zuwa gurin ma.
A lokacin ne ya saka mishi wuƙa?
Eh, a lokacin ma kuma mutane ma da suke gurin sun bayar ma bai saka Amir ba, ni ya saka wa, tunda ni ya danne a ƙasan ma. Abokina kuma Usman, shi kuma ya yankan mai hannu, shi ma ya ce ya hare shi, ya sa hannu, shi ma ya yanke sa hannu. In ji abin da ya faru.
Ta yaya ya caka wa shi marigayin wuƙa?
Shi bin sa yayi da gudu, da ya gudu yana tsaye sai ya caka mai a nan gurin. Abin da ya faru kenan. To yana tsaye bai faɗi ba dai, ba a tunanin ma shi ba ne ba. Ni da ya biyo ya aga ya faɗar da ni kuma ya biyo ni har ƙasa. Ni ake tunanin ma an caka wa ma wuƙar ma a lokacin.
Inda ya faru shi ne, Amir ƙanina ne, ƙani ne a gurina kuma abokina ne. Ranar da wannan tsautsayi ya sami Amir, muna tare da shi a ƙofar gida a zaune. Ina zaune zai same ni ya ce min, "Usama, kai nake nema." Na ce, "To gani." Sai ce min, "Ina zuwa, bari na je na dawo." Tashin da ya yi tafi ya bar ni, wallahi a nan abun ya same shi. Kawai sai ji ne an kira ni a waya an ce ai in zo, Allah ya sa Allah ya haɗa Amir da tsautsayi, an caka mai wuƙa a wuya ya rasu.
Na ce, "Amir ɗin da na bari yanzu yanzu?" Aka ce wallahi an kai shi asibiti ma yanzu aka ya rasu. Ina zuwa asibiti na tarar cewa Amir ya riga da ya cika ya mutu. Sai muka kwaso shi muka zo gida. Amir dai na san cewa ba mai rigima ba ne ba, ba shi da abokin rigima, ba shi da abokin faɗa, wanda duniya ma ta san da wannan, sauran abokan shi ma duk sun sani. Don haka shi dai ba wani mai rigima ba ne ba. Wancan da ya zo ya same shi ya saka mai wuƙa, shi da bakinsa ya farta cewa shi ba abin da ya haɗa shi da Amir, da abokanansa yake hayaniya ya caka masa wuƙa a wuya har ya mutu. Muna neman adalci, a mana adalci, duba a mana adalci, a bi wa yaron nan haƙƙinsa, a bi masa haƙƙinsa, a hukunta mai laifi.
Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka masa, Allah ya bi masa haƙƙinsa. Ubangiji Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa, amma muna cikin tashin hankali da ruɗani wanda ba za mu iya misalta shi ba. Wani yaro ya taso da hazaƙa, yana da biyayya, yana da son 'yan uwansa. Za ki taba cewa Amir zo kai min abu, ya ce ba zan yi ba. Komai ko a waya ya gani a group ɗin family ya ji kwana 2 ba a yi magana ba, zai zo ya ce da wasa da dariya, "Wance, ba ku da data, ba ku ce kaza ba." A gaggaisa, a yi hira, a yi zumunci. Kullum mahaifinmu in ya da daga kasuwa shi yake ɗauko mai babur ya shigo mai gida, ya shigo mai da duk abin da ya zo da shi. Da dare duk inda ya je sai ya dawo ya shafa mai maganin zafi, ya yi masa tausa. Ba shi da faɗa, ba shi da rigima. Wallahi Amir baya faɗa da kowa.
Mene kokenki ga hukumomi?
Koken mu dai a nan muna kira da gwamnati akan ta bi mana haƙƙinmu, domin an zalunce mu, an cuce mu, an kashe mana ɗan uwa, kuma ba mu da makwafinsa. Yanzu duk abin da za a yi wa wannan bawan Allah ba za ya cire mana raɗaɗin da muke ji a zuciyarmu ba. Sai dai su taimaka su yanke masa hukunci, yadda ya kashe shi a kashe shi. Duk da idan muka tuno ko an kashe shi, azaba tana nan tana jiran shi a lahira, wadda Allah ya tanadar wa da duk wanda ya kashe wani mumini. Muna jin sanyi a zuciyarmu, ko sun yanke masa hukunci ko ba su yanke masa ba, akwai ranar sakamako. Allah baya bari, Allah baya bacci, Allah baya zalunci.